Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa. So a wannan bidiyon zan yi bayani yadda za ku yi withdraw. Da farko za mu ce alhamdulillah, an yi launching ɗin token ɗin Tonkean wanda yake kan Ton blockchain da muka yi ta claiming a wata 3 baya dai zuwa yanzu da Allah ya nuna mana an yi launching ɗin shi. So an yi listing ɗin shi kuma a cikin Tonkeeper wallet. Shi yasa suka yi ta recommending cewa, ko in ce suka yi ta cewa a yi amfani da Tonkeeper wallet, ba wallet ɗin da yake cikin Telegram ba, ba Ton wallet na cikin Telegram ba, a Tonkeeper wanda za ku sauke a Play Store. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan a Play Store. Za ku ga, za ku yi wasu, kun ga Tonkeeper ga shi nan, kun ga ya fito. So ga shi nan, duk wanda bai da shi, shi za ku sauke, sai ku downloading. Za ku ga Tonkeeper ga shi nan, Tonkeeper Ton wallet. So kun gani, shi suka ce mu yi downloading. So gaskiya dai bai da daraja a yanzu, bai da wani daraja sosai. Dama wanda na faɗa, is better ma a yi holding ɗin shi, a riƙe shi zuwa nan da wani lokaci, mutum ma ya manta da cewa kamar yana da shi. Amma za mu ta bibiya a wannan, za mu yi ta bibiyan shi, za mu yi ta bibiyan project ɗin da kuma on-chain analysis time to time. Idan ya ba da wani kaso, ya ba da wani profit mai yawa, so insha Allah za mu ce a siyar. To yanzu dai zuwa holding ne ya kamata a yi. Abin da za ku fara shi ne, ga duk wanda bai yi withdraw ba, ga yanda za ku withdraw. Akwai lokacin da na taɓa cewa ga yanda za a withdraw, tun lokacin da ake claiming, mutum zai iya withdraw ya tura zuwa wallet ɗin shi, kamar inda ni ma na yi wancan lokacin. Don na taɓa yin withdraw, so suka min, bayan an yi listing ɗin, suka yi duka kowa da kowa suka mana refunding ɗin shi, suka dawo mana da shi sakamakon wasu dalilai nasu, suka dawo da kowa. Amma duk wanda ya duba a cikin wallet ɗinsa na Telegram na Ton ɗin a wancan lokacin zai gan shi. Kai ko da yanzu ma in mutum ya duba a cikin wallet zai gan shi, kamar yadda kuke gani yanzu. Kun gan shi nan, wannan Tonkean gashi nan, unverified token. So wannan shine wanda na taɓa withdraw tun kafin su yi launching, lokacin sun ba da daman a yi withdraw. So daga baya kuma suka mana refunding. Wannan yanzu suna ne, bai da amfani. Sun mayar min da na asalin a cikin wallet ɗina. Wannan bai da amfani kwata-kwata, amma sun mayar min da na amfanin, sun mayar min da shi a cikin wallet ɗina. So a gurguje dai, sannan wancan lokacin sun ba da damar mutum zai iya converting Tonkean zuwa Toncoin, har ma duka na nuna muku. To suka suspend withdrawal ɗin gaba ɗaya. To wannan dai tsohon labari ne, amma na yanzu shine, da farko abin da za ku fara idan kuka shiga, ga wanda ba su yi connecting ba, ga wanda ba su yi withdraw ba kuma, yes, tunda an yi launching, ga yanda za ku fara shine ku kalli wannan hoton. Kun ga gashi nan, ga 4,215,000. So kun ga, yes, yauwa, daga nan kun ga abin da za ku fara yi shine nan connect wallet. To in kuka danna kan connect wallet, za a fito muku da wallet da yawa. Za ku ga Tonkeeper wallet. Kun fahimta? Za ku ga Tonkeeper wallet. To in ka danna connect wallet, za ku ga Tonkeeper wallet. Sai ku danna kan Tonkeeper wallet. Idan kuka yi connecting, to in suka buƙaci ku pasting bayan kun yi connecting, kun fahimta? Sai ku dawo cikin, gashi nan, sai ku dawo cikin Tonkeeper wallet. Tonkeeper wallet, kun ga dai gashi nan, ga suna nan Tonkeeper wallet. Sai ku dawo cikin Tonkeeper wallet, sai ku danna kan Toncoin, gashi nan. Sai ku danna kan Toncoin, ga nan wajen receipt, sai ku danna receive. Yawwa, idan kuka danna kan receive, gashi nan ga wallet address. Sai ku danna wallet address na Tonkean ɗin, wai Toncoin. Kun fahimta? Kuma za ku yi amfani ta nan kawai kai tsaye. Sai ku danna kan receive, gashi nan. Wato kun gani, sai ku copy address ɗin. Don kuka copy address, sai ku dawo ga nan inda aka nuna muku ku yi pasting address ɗin. Okay, sorry, nan wajen sai ku yi pasting address ɗin. Idan kuka yi pasting address ɗin, in suka buƙaci ku yi pasting address ɗin, shikenan. In babu kuma, idan kuma kuka yi connecting suka ce ba sai kun yi pasting address ɗin ba, shikenan, kawai sai ku wuce. In kuka yi connecting wallet, za a nuna muku wallet address ɗin ya bayyana a nan. Idan kuma ba ku gani ba, za ku yi pasting address ɗin. An fahimta? Yauwa. Next kuma za su tambaye ku ku yi submitting airdrop wallet ɗin, wato na AVM. Za ku yi pasting wallet address na Ethereum, na BSC, na Polygon, na Arbitrum. So abunda za ku yi, sai ku je ku cikin Trust Wallet ko kuma MetaMask. Ga nan a wallet kamar yadda kuke gani, ga Trust Wallet a nan, gashi nan. Kuna shiga cikin Trust Wallet, kuma ga Mises Browser. Misali yanzu kuna shiga cikin Trust Wallet, sai buɗe mana. So yawa, to kun ga ga Trust Wallet a nan, ga wallet address na Ethereum gashi nan, sai ku danna kan Ethereum ETH. Yawa, to kun ga copy a nan, gashi nan receipt, sai ku danna receipt. Da zaran kun yi danna receipt, sai ku yi copying address, sai ku copy address ɗin, ko kuma ku danna ku copy na Polygon gashi nan, na Matic ko kuma na BNB, duk wanda kuka zaɓa. An fahimta? Yawa, to da zaran kun ɗauka, sai ku zo ku yi pasting a nan. Yawwa, nan kuma sai ku wannan Twitter ID, sai ku saka Twitter ID ku a nan wajen, wato username ɗinku na Twitter, sai kuma email ɗinku za ku saka. A nan za su nuna muku wani option, za su nuna muku option, sai ku selecting abin da kuke so, ga su nan gaba ɗaya. Da zaran kun yi selecting duka, sai ku danna submit a ƙasa, za su nuna muku submit a ƙasa. Don da zaran kun gama, za su nuna muku wallet, whitelist wallet, you have been successfully whitelisted your wallet. So idan kuka yi, da zaran kun yi, za a nuna muku vesting balance ɗinku. Ku fahimci wani abu, idan kun zo yin withdraw, ba wai duka abun nan gaba ɗaya da ba gashi yanzu yana da miliyan 4 ba. To idan na zo yin withdraw, ba miliyan 4 zan saka ba. A abun da zan lura da shi a nan shine vesting balance ɗina. Vesting balance ɗina guda nawa zai kama. Da zarar na yi connecting wallet na gama, za su nuna min vesting balance ɗina guda miliyan 1 da wani abu. So kuma dai nawa ne za mu gani. An fahimta? Sannan kuma sun ce vesting balance ɗin da suka kawo na tsawon wata 5 ne. So yanzu mun yi na wata 1, saura mana wata 4. To za mu yi wata 5 muna claiming. Da zaran wata 5 ya ƙare, shi kenan, vesting balance ɗin kenan. Sai sa a rubutun da na yi a baya cewa na yi ban san adadin watannin da za mu yi ko shekara nawa za mu yi muna claiming ba. To yanzu kwata-kwata ma wata 5 suka bamu. Idan muka yi sa'a kuma ma su ce rana ɗaya a yi claiming, next month su ce wataƙila a yi claiming ɗin shi gaba ɗaya. Sun ce kowane farkon wata, ranar 1 ga watan kowane wata za a yana claiming. Yanzu mun yi claiming na wannan watan. So yanzu a June, 1st June za mu yi sake claiming. An fahimta? To wannan dai shine, kun ga na yi white listing. To wannan hotuna ne da na screenshot. So abun da za a yanzu shine next shine yanzu za mu, okay, za mu je cikin Telegram ɗin ba. So wato kun ga da yake na yi white listing wallet ɗina, kun ga abun da da miliyan 4 ne ba. To ga abun da zan iya withdraw, vesting balance 1,053,882 zan iya withdraw. To me zan yi yanzu shine abun da zan yi kuma ga gas fee 0.02 TON za su ɗauka. To yanzu zan je cikin wallet ɗina na Tonkeeper in copy wallet address na TON. An fahimta? Yawwa, so zan danna wajen, sai danna claim receipt. Yawwa, to kun ga na danna receipt. So yanzu na danna receipt, kun ga na copy address ba. To sai mu dawo nan, duk da ma wallet address ɗin gashi nan kuna ganin shi. To yanzu za mu yi withdraw. Ko da yake ba sai na copy address ba, saboda babu inda zan yi pasting ɗin shi a nan ai. So yanzu babu, ba ruwana da wani copy address a nan idan zan yi withdraw. Yasa suka ce sai mutum ya yi connecting da wallet ɗinsa na Tonkeeper. To kun ga already na yi connecting, na riga da na yi connecting ɗin shi. Kun fahimta? To yanzu zan saka amount ɗin 1,053,000. So yanzu za mu saka 1053, 1 1053, sai me kuma 1053 882, mu sa 882. To shikenan, abunda dai za mu yi withdraw hakan ma ya wadatar. So sai mu dawo, mu yi ƙasa, sai mu danna kan withdraw mu ga me za su ce. Dole fa ya kasance kuna da gas fee. An fahimta? To za mu danna kan withdraw mu gani. So kun gani, "Read this carefully. We will deduct 0.0 TON as a gas fee from your connected wallet in order to successfully withdraw your Tonkeeper." Kun fahimta? Kun ga abin da suka faɗa. To sai mu danna next. So kun ga Muna connecting da wallet ɗinmu. So kun gani? So sai mu danna select to confirm. Yawwa, so kun gani? To yanzu za mu jira. Yawwa, so kun ga mun yi confirm transaction ɗin. Kun gani? You will get token into your wallet in 72 to 96 hours. So shi kenan mun yi withdraw. Nan da kwana 2 ko 3 zan ga token ɗin a cikin wallet. Yanzu na yi withdraw. Shi kenan, yanzu da zan yi refresh ba zan ga wannan vesting balance ɗin ba. Wannan vesting balance ɗin, idan na yi refresh na wallet ɗin ba zan gani ba, saboda yana hanya zai shigo cikin wallet ɗina nan da kwana 2 zuwa 3. Daga yau dai zuwa gobe ko jibi zai shiga cikin wallet ɗina. To duk wanda ya yi withdraw kada ya ce wai bai gani ba. A'a, nan da 24 hours zuwa 79 hours. So kun ga kenan daga yau zuwa kwana 3 za mu ga abun da na yi withdraw. Wannan dai shine a taƙaice. Sai next withdrawal kuma za mu jira ranar 1 ga watan June 2024 insha Allah. Wato kun gani ba? Dama na ce idan na yi refresh ba za mu ga balance ɗin ba, gashi nan yanzu an ɗauke. To zan ga abun da na yi withdraw a cikin wallet ɗina. So Allah ya taimaka, Allah ba mu sa'a. Allah ya sa wannan abun da muka samu ya mana making manyan kuɗaɗe. So wannan dai shine. Assalamu alaikum.
Yauwa, kuma wajen withdraw ɗin nan, idan kun zo yin withdraw, ku tabbatar cewa abun da aka tura muku a vesting balance ɗinku, minimum withdrawal amount is 10,000. Minimum withdrawal amount is what? 10,000. So ku tabbatar sai ya kai 10,000. Idan naku bai kai minimum withdrawal amount ɗinku, idan bai kai 10,000 ba, misali abun da yake a vesting balance ɗinku kamar 6,000 ko 7,000 ko 8,000 ko kuma 9,900 misali. To gaskiya sai dai ku jira zuwa next vesting wannan, idan aka sake turo muku na wata mai kamawa, wato 1 ga watan June. Idan aka ƙara turo muku, kun ga kenan zai cika adadin minimum withdrawal amount ɗinku a wancan lokacin. Kun fahimta? Yauwa, dole sai kun jira ya kai wannan 10,000, right? Dole sai kun jira ya kai 10,000 a nan. Ko da 9,000 ne kuke da shi, 9,900 ko kuma 8,000, to dole ba za withdrawal ɗin ba zai yiwu ba. Sai kun jira next time, next month, idan aka ƙara turo muku, in ya kai 10,000 da wani abu, sai ku withdraw abunku. An fahimta? Amma maybe nan gaba su iya kawo duk amount ɗin da mutum yake da shi ya iya withdraw. To wannan dai shine. So sai kuma abu na gaba wajen whitelist ɗin nan. Dai yanzu ci gaba nake akan wancan bidiyon ne. Don wannan bidiyon na yi shi ya kai kwana 5 ko 6 da suka wuce. To ban yi uploading ɗin shi ba saboda akwai wasu abubuwan da ban yi bayani akan su, su ne su nake bayani akai yanzu. Kamar minimum withdrawal amount yanzu nake bayani akai, da kuma whitelist. Whitelist kwanaki na ce an rufe. Ranar 5 ga wata suka rufe. So yanzu kuma sun ƙara kwanakin whitelist ɗin. Duk wanda bai cika whitelist ba, whitelist form ba, dama za ku ga a nan wajen, sai ku danna ku cika whitelist form. A cikin bidiyon akwai yanda za ku cika whitelist form. To duk wanda bai yi ba sai ya sake shiga ya yi. Sun ba da nan da 15 ga watan May ɗin nan da muke ciki. Duk wanda bai cika ba, time ya ƙure. An fahimta? Sai kuma duk wani wanda ya withdraw, kamar yadda na faɗa, sai bayan wasu suna cewa wai sun yi withdraw ba su gani ba. In na tambaye su cewa wai ai jiya suka withdraw. Lokacin da kuka withdraw za ku ga sun nuna muku sai nan da kwana 3. So in kuka yi sa'a, ranar da kuka withdraw washe gari za ku gani. In kuma aka samu akasin haka, sai bayan kwana 3 cikakku za a tura muku. Don haka idan mutum ya withdraw ba wai kai tsaye za a turo ba, ya danganta. An fahimta? Duk wanda ya withdraw za a tura. Idan kuma ba a tura ba, akwai wani form da suka fitar. In ya kai kwana 3 mutum bai gani ba, akwai wani form da suka fitar. Mutum zai cika wannan form ɗin da kuma amount ɗin da ya saka da dai sauransu, sai ya tura musu.
To za su duba me matsalar, za su tura mutum. Zan saka form ɗin a cikin rubutun da zan yi da kuma wannan bidiyon in sha Allah. A cikin rubutun da zan yi dai zan saka wannan form ɗin. An fahimta? Wannan kenan. Sai abu na gaba menene ma? Bayan dai kasuwa. Ina ga dai shi kenan. Yauwa, sai abu na gaba, yanda za ku sayar da Tonkean. So yanzu za mu koma cikin ainihin wallet ɗinmu in nuna muku yanda za ku sayar da Tonkean ɗinku. Don dama na ce na kai kwana 5 da yin wannan bidiyon, yanzu ci gaba nake a kai. Don zuwa yanzu nawa an turo shi, amma fa gaskiya bai da wani daraja. So za a yi holding ɗin shi ne kawai na wani lokaci in sha Allah. An yi airdrop na Tonfish, aka zo aka samu kuɗi da yawa da aka yi holding. Duk da ba wani abu bane, ba ɗauke shi da muhimmanci ba lokacin da aka tura mutane, bai fi dala 3, dala 4 aka yi ta samu ba, dala 5, dala 6 lokacin da aka ba da wannan airdrop ɗin. Bayan wasu watanni, wata 2, 3 zuwa 4 haka, ya zo ya koma dala 200, 500, 600 haka. So kun ga kenan yana da kyau a riƙe shi. Yauwa, to kun ga yanzu mun koma mun dawo cikin wallet ɗinmu na wannan na Tonkeeper. Dama tun kwanaki na withdraw an turo min shi, kun ga gashi nan 1,053,000 da wani abu. To yanda za ku sayar, kun ga nan wurin swap, za ku iya shiga ta nan wajen swapping. Amma fa ba za ku sayar ba, dole sai kuna da gas fee na Ton, na Toncoin. Kun ga Toncoin ina da 0.02, sai ku danna swap. In kuka danna sai ku nemi yasa wannan bambancin yanda ake sayarwa, yanda ake sayar da coins a cikin wallet da kuma exchange haka. Yauwa, to kun ga ga Tonkean ɗin nawa a nan, kun gan shi a nan, sai mu taɓa. Kun ga yayi sama, sai mu dawo ƙasa. Yauwa, duk wani coins da yake kan Ton blockchain, to sai ku dawo ku saka Ton kuma a ƙasa. To kun ga yanzu za mu sayar. In za mu sayar ba wai USDT za a bamu ba, a'a, Toncoin za a bamu. Sai mu danna nan wajen maximum. Kun gani? Kun ga ga maximum ɗinmu, mun saka maximum. Za a bani 0.0 0.13 Ton. Sai mu danna kan continue. Yauwa, idan muka danna kan continue sai mu dawo nan confirm. Sai mu danna confirming transaction ɗin. Haka dai in kuka yi shi kenan, sai ku yi swapping ɗin. Bayan kun yi swapping, kuna gamawa za ku ga kun sayar da Tonkean ɗinku zuwa Toncoin. To in za ku tura Toncoin ɗin zuwa exchange kamar Bybit, OKX da sauransu, sai ku danna haka. Sai ku danna receive. Sai ku je cikin Bybit ko OKX, sai ku yi searching, ku rubuta TON. In ya fito wajen deposit, sai wajen deposit sai ku rubuta TON. In ya fito muku sai ku danna ku copy wallet address na Toncoin a cikin Bybit ko OKX ko KuCoin. In ka kuba sai ku dawo nan wajen. Can a receive za ku danna a cikin OKX ko Bybit ko KuCoin ko MEXC. To in kuka dawo cikin Tonkeeper wallet kuma sai ku danna kan send. Yauwa. Da zaran kun danna kan send sai ku yi pasting address da kuka ɗauko a cikin Bybit ko OKX ko MEXC Global. To lokacin da kuka copy wallet address a cikin wallet, lokacin da kuka copy wallet address na Ton a cikin OKX ko Bybit ko KuCoin ko MEXC, akwai wasu lambobi da za a ba ku a ƙasa a can ɗin, za ku ga comment, ku lura da wannan comment ɗin. To da zaran kun saka wallet address misali haka, to sai ku zo ku saka wancan lambobin kuma ku zo ku saka su a nan comment. Kuna saka sai ku danna continue, sai ku danna sending. Shikenan Toncoin ɗinku zai tafi cikin a exchange da kuka ɗauko address ɗin. An fahimta? Wannan kenan. To idan haka, idan wannan hanyar bai yi ba, sai ku dawo nan. Dama sun ce sun yi listing ɗin Toncoin akan wannan, akan DEX ɗin STON.fi, gashi nan. Akan wannan DEX ɗin suka yi a listing Tonkean. Idan wancan tsarin da na nuna yadda za ku sayar da Tonkean bai yi ba, sai ku dawo nan ku danna wajen browser, sai ku dawo wajen Tonfi, sai ku taɓa shi. Yawwa. So kun ga da zaran kun taɓa shi ne already da yake na taɓa yin connecting wallet ɗina, to sai yasa ya nuna ba sai na yi connecting ba. Kun fahimta? To, kun ga ta nan ma ga yanda abun yake. Ga Tonkean ɗin a nan, sai mu danna maximum amount. Kun gane? Idan za mu yi swapping, sai mu danna kan swap. Muna dannawa za su nuna muku next procedure. To sai ku yi swapping. Da zaran kun gama swapping kun yi, za ku ga kun sayar da Tonkean ɗinku. In kuka dawo wallet za ku ga Tonkean ɗinku ya dawo Toncoin. Shi kenan. Daga nan sai ku tura exchange da kuke so. Kamar yadda na faɗa, a lokacin da za ku copy wallet address daga can cikin Bybit ko OKX ko KuCoin ko MEXC, bayan kun danna wajen deposit, idan kuka copy address ɗin, a ƙasa ku lura, a can a ƙasa ku lura za a nuna muku wajen comment wasu nambobi guda huɗu ne ko biyar ne ko shida, to sai ku zo ku saka su a nan. Rashin saka su zai iya sa ku yi asaran ton ɗinku. To wannan dai shine bayani a taƙaice dangane da yadda za ku yi withdraw da yadda za ku sayar gaba ɗaya. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.